Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin tashar mu mai farin jini ta Auta Novel TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bismillahir Rahmanir Rahim, barkanmu da saduwa a cikin sabon labarinmu mai suna Mai Gidana, wacce Maimuna Isa Musa Mrs. Aliyu ta rubuta, ni Ummu Arfat nake gabatar muku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Haɗa kayanta ta yi ta saka a cikin kwalin biskit, ta ɗauka a kai ta fita, tana kuka. Ita kan ba za ta zauna a gidan nan ba, tafiya za ta yi can gurin kakanninta. Haka kawai matan babanta sun ƙi barinta ta sake a gidan ubanta. Me suke so su zamar da ita ne, cewar ta baiwa ko me? To baya ba ta baya ta fita don kada ma mahaifinta ya ganta. Tana zuwa bakin titi ta tara ɗan acaɓa, ta ce a kai ni ka kai ni tasha. A tasha ya kai ta, tana sauka aka amshi kayanta. Aka amshi kayan ana cewa ina zaki je? Ta ce Dukko. Ya ce shiga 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 ta yi, babu jimawa motar ta cika suka tashi. Suna isa Dukko ta hau acaɓa ya kai ta har ƙofar gidan kakannin nata. Nan ko gida ya kaure da ihu ana cewa ga Jidda, ga Jidda. Yara suka amsa kayan nata suka shiga ɗakin cikin ɗakin kakarta ta shiga, tana shiga ta ga mahaifiyarta, ta je ta rungume ta tana ummi na, na yi kewarki da yawa fa. Gaishe ta ta yi, ko zama bata yi ba ta tashi don ta je ta gaida sarkin Fulani. Tana shiga ta ga wani saurayi kan gado yana ta masa taɓa taɓa ana yana ta taɓe taɓe. Ta gaida sarkin sannan ta kalli saurayin ta ce masa ina yini? Amsa mata yayi da lafiya. Sarkin Fulani ya ce ya babanki, ya baban naki? Ta ce yana lafiya. Shiru suka yi ta zauna, shi ko saurayin yana ta ‘yan taɓe-taɓensa. Ganin shirin yayi yawa ne yasa ta ce ni kan bari in tafi gun ummina. Sarkin Fulani ya ce kin san wannan ragon kuwa? Ta ce a'a, ban san sa ba. Ya ce ɗan gidan innarki ce ta Abuja, hala ma baki san ta ba. Ta ce eh, ban san ta ba kam. Ya kalle ta, ya kalle shi ya ce kai ragon maza, ka san ta? A'a, ban ma taɓa ganin ta ba. Ya ce to ‘yar innarka ce Aisha, ƙanwar uwarka. Ya ce haba tsoho, sai kuma ka haɗa har da zagi, ni fa kaga abin da yake haɗa ni da kai kenan. Ya ce to dan ka gane ne ai, yanzu ka gane ai. Ya ce da ba ka zage ni ba ma da na fi ganewa. Ita kan tashi ta yi ta fita, ta yi ɗakin kakarta, ta samu an ajiye mata ɗan wake ta zauna tana ci. Ummi ta shigo ta ce Jidda, ina sauran ƙannin naki? Ta ce suna can, ni kan ma ba su san ma na taho ba, ko baban ma bai sani ba. Ta ce zuwa kika yi haka kawai kenan? Ta ce haba ummi na, to yaya zan yi? Waɗannan matan jiya fa faɗa suke yi ta yi a kaina. Ta ce haƙuri za ki yi ki zauna da su lafiya ai. Asalin labari. A irin auren da ake yi da babu neman zaɓin yara, sai dai kawai a ga an ɗaura aure, kuma haka za ku yi haƙuri su zauna da juna har su hayayyafa. Musamman Fulani sun fi yin wannan abin. To a Dukko kan ma ba su daɗe da daina wannan al'adar ba. Haka ta faru da Sa'adatu, sun je gona sun dawo da ƙawayenta kuwa sai gani ƙofar gidansu ta yi cike da jama'a. To da yake kawai akwai 'yan mata a gidan, bata kawo ita ake ɗaura wa aure ba. Ai ko tana shiga cikin gidan ta ji an kama hannunta ana shafa mata lalle. Dare na yi aka kai ta gidan mijinta, ɗaki ɗaya haka kuwa aka jibga mata kaya a cikin ɗakin. Ashe shi kanshi mijin wato Musa bai san da zaman auren ba, sai cewa aka yi ya je ɗaki ga matarsa can a ciki. Haka kuma ya shiga. Musa suna da yawa a gurin mahaifinsa, kuma shine babba, sannan duk shine mai ƙoƙarin cikinsu. Ya yi karatun allo da na zamani, ya karanci fannin noma. Ganin natsuwarsa ya sa mahaifinsa ya nema masa auren 'yar sarkin Fulani, kuma alhamdulillah ya samu an bashi. A gidan Sa'adatu ta fara fitar da nono, shekarunta 4 a gidan Musa ya sake yin aure, ta girmi Sa'adatu nesa ba kusa ba. Dan tana zuwa ta samu ciki ta haifi 'yarta mace, 'yarta mai suna Rabi'atu. Tana yaye ta ta kuma samun wani cikin ta samu 'yarta Wasila. A lokacin ne kuma Musa ya kuma yin wani auren mai suna Hauwa, mace mai haƙuri da sanin ya kamata, sai dai tana samun ciki ta Tana samun ciki ta samu da matsala, lokacin haihuwarta tana yi ta haifi ɗan ba rai. Ita ma ta haɗu da tsinkau-tsinkau ta rasu. Sun yi baƙin cikin mutuwarta a gidan, sai dai ba yadda suka iya da hukuncin Ubangiji. Shekarar Wasila 5 Sa'adatu ta samu ciki, murna gun Musa ba a magana. Ko da ta zo haihuwa ta samu mace, nan aka saka mata sunan marigayiya wato Hauwa, sai suna kiranta da Jidda. Musa yana son Jidda, sai dai son da yake mata bai sa ta sangarce ba. Shekaran Jidda 2 ta samu wani cikin, ko da ta je haife shi namiji aka samu, aka sanya masa Ibrahim. Shi ma shekaran shi 2 tsakani ta kuma haihuwar namiji, aka saka masa suna Abdullahi. Haka zalika shi ma shekaran shi 2 aka samu wani cikin sa, wannan karan mace aka samu, aka saka mata Amina. Haka ta kuma ɗauka wani aka saka mata suna Rahama. Tana goyon Rahama ne aka yi wa Musa transfer a gurin aikinsa na zuwa Gombe. Wanda lokacin ne zai tafi aikin hajji, sannan ya faɗa musu da zaran ya dawo za a yi bikin Rabi'atu tunda ta gama secondary school, daga nan kuma zai koma Gombe da zama. Haka aka yi, yana dawowa ko aka yi bikinta tare da ta tare a gidanta. Bayan haka ya tattara da iyalansa ya koma Gombe, amma kuma Wasila kan ta zauna gun kakarta saboda makaranta. Babban gida aka bashi inda zai zauna da iyalansa, su Jidda kan murna ake babansu yayi sabon gida. A nan suka ci gaba da rayuwarsu, inda Rahama tana da shekara 2 Sa'adatu ta kuma samun wani cikin, cikin ikon Allah ta haihu lafiya, aka samu ɗa namiji aka sa masa Alƙasim. Shi ɗin ma shekaran shi 2 aka samu wani cikin, sai dai wannan karan ya zo da matsala, ko da ta zo haihuwa ta kasa haihuwa da kanta. Haka aka yi mata aiki aka cire mata yaron ba rai. A lokacin Alhaji Musa ya sa hannu aka juya mata mahaifa. Yanzu yaranta 6 kenan, Jidda mai shekara 14, sai Ibrahim 10, Abdullahi 8, Amina 6, Rahama 4. Sai ɗan autansu shekaransa 2. Lokacin kuma mamansu wato ɗayar matarsa ta ƙara Lokacin kuma mama wato ɗayar matarsa ta fara kishi akan yaran, duk da lokacin Alhaji yana shirin aurar da Wasila. Ba ta ƙaunar ta ga zai siya musu wani abu, har Sa'adatu ta zo ta gane, amma ita kam shiru ta mata saboda ita ɗin ba mai son hayaniya ba ce. Haka suka tattara suka je Dukku aka yi bikin Wasila kafin suka dawo. Ko da Sa'adatu suka kira Ummi suka Ko da Sa'adatu da suke kira Ummi suka zaga 'yan uwa da dangi, da Sa'adatu kaf ta nuna musu danginta. Kusan sun fi sanin dangin nata ma akan na ubansu. Bayan an gama biki suka dawo gida, inda mama ta kafa wa yaran tsana, komai ta yi sai duka, har ta zo tana duka a gaban uwarsu, amma uwar ba ta cewa komai. Daga baya ta zo ta fara ɗora wa Jidda talla. Ko da baban ya gane ya ce baya so ta daina, ta ƙi dainawa. Daga baya kuma ta zo ta fara mata shinkafa tana kai mata tasha. Sai Alhaji Musa ya tafi ofis za ta ɗaura mata, Amina ke raka ta da kwanuka da ƙananun da kwanuka suna zubawa. Kamar kullum yau ma Amina tana barci aka yi ta kiranta ta zo shiru. Amina tana kwance, amma sai mama ta zo ta zuba mata ruwa har ya shige kunnenta. Amina ta tashi tana kaɗuwa tana kuka, sai ga Alhaji Musa ya dawo yana jin komai. Ai ko a lokacin ya saki mama, ya ce akan ‘yarsa ta lalace gwara ita ta bar masa gidansa. To masu sauraron mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen labarin, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Ku mana sharing a group group naku na WhatsApp, sannan muna jiran ra'ayoyinku a comment section. Ni ce taku Umma Arfat.